Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 18 ga Mayun 1991 aka tara fiye da kuɗin da ake nema a gidauniyar Arewa House. A taron da aka gudanar a Kaduna an tara naira miliyan 130 nan take a lokacin da ake neman naira miliyan 120. A shekarar 1970 ne dai aka kafa cibiyar binciken tarihi ta Arewa House a gidan marigayi Firimiya Ahmadu Bello da ke lamba 1 Raba Road, Kaduna. Baki ɗayan gwamnatocin jihohin Arewa 11 da ƙananan hukumominsu ne suka ba da gudunmawa mafi kauri ta naira miliyan 58, inda ita kuma gwamnatin tarayya ta ba da naira miliyan 35. A ɗaiɗaikun mutane kuwa, babban mai ƙaddamarwa Dr. Aminu Ɗantata ya bayar da naira miliyan 5. Alhaji Aliko Dangote da MKO Abiola kowannensu ya bayar da miliyan 1.5 rabi. Sai kuma Prince Arthur Eze da Chief Gabriel Igbinedion da Alhaji Isyaku Rabi'u kowannensu ya bayar da naira miliyan guda guda. Sauran waɗanda suka yi ruwan kuɗi a ranar sun haɗa da Alhaji Garba Edi da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari da masarautun Zazzau da Daura da Sokoto. Shugaban taron, Wazirin Katsina Alhaji Isa Kaita, ya ce an ƙaddamar da gidauniyar ne domin faɗaɗa cibiyar ta Arewa House tare da samar da ɗakunan adana tarihin marigayi Sardauna da kuma ɗaukacin al'ummomin arewacin Najeriya. Tun dai bayan kammala yaƙin basasa 1970 ne gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamiti domin ya rubuta tarihin Najeriya da saɓanin da ya faru tsakanin al'ummominta. To sai jagororin Arewa suka yi fargabar ba za a yi wa yankin adalci a rubutun ba, don haka sai suka kafa kwamiti ƙarƙashin sakataren gwamnatin jihar Arewa Alhaji Ali Aqilu ya rubuta tarihin yankin. Sauran 'yan kwamitin sun haɗa da Malam Liman Ciroma da Chief Sunday Awoniyi da Alhaji Yusuf Gobir da Alhaji Adamu Fika da Alhaji Gidado Idris. Bayan da suka fara zama, sai suka gayyato Farfesa Abdullahi Smith na Jami'ar Ahmadu Bello ya zama sakataren kwamitin. Farfesa Smith ɗin ne ya buƙaci aikin ya zarta tattara bayanan abin da ya fadda yaƙin basasa zuwa samar da cikakkun bayanai game da asalin mazaunan Arewa. A watan Fabrairun 1976 aka mayar da Arewa House ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, inda Farfesa Smith ya ci gaba da jagorantar cibiyar. Bayan rasuwarsa sai Dr. Bashir Ikara ya karɓa daga 1987 har zuwa 1991, wato lokacin da aka ƙaddamar da wannan gidauniya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.